Abdulrazak Namdas suna ne da ya karaɗe kunnuwan jama'ar jihar Adamawa da ma Najeriya baki ɗaya. Kasancewarsa ɗan majalisar wakilai da ya riƙe muƙamin mai magana da yawun majalisar na tsawon lokaci. Ba wannan kaɗai ba, Abdulrazak Namdas ya riƙe mukamai na siyasa a jihar Adamawa a fannin jarida. Muƙamin da ya bashi fice tun bayan dawowar ƙasar bisa turban mulki irin na dimokuraɗiyya a shekarar 1999 a gwamnatin tsohon gwamnan jihar Mr. Boni Haruna. Alhaji Abdulrazak Namdas ya kuma samu soyayyar jama'a ne a sanda ya zama aboki ga 'yan jarida, ta yadda ba tare da wata fargaba ba yake iya amsa dukkan tambaya da suka tunkare shi da ita dangane da majalisar wakilai ta ƙasa. Bayan ɗaukar wani lokaci har sau biyu yana wakiltar jama'arsa ta yankin kudancin jihar Adamawa tare da gamsuwarsu bisa wasu ayyuka na ci gaban yankin da kuma jama'ar yankin nasa. A halin yanzu dai ya fito ga dangadan domin tsayawa kujerar gwamnan jihar Adamawa bisa jam'iyyar APC mai mulkin tarayyar Najeriya.
Ya ɗaya ce kai muke jira gwamnan mu.
Ja mu je Namdas, Adamawa kai ne a gaba.
Tsintsiya mun karka ba za mu ɗau lema ba.
Abdulrazak Namdas da tuni ya sayi tikitin tsayawarsa takara ya zama ɗaya tilo da zuwa yanzu ya yi nasarar zagayawa ƙananan hukumomi 21 na jihar Adamawa domin tallata manufarsa ta kawo ci gaba ga masu zaɓe da ke ƙarƙashin jam'iyyar tasa ta APC.
Very, very high. He stands a very good chance of clinching the ticket of the APC. If you look at all the other contestants, there is none that has gone round the 21 local governments to dialogue with delegates and executives of the wards and the local governments of the APC. He's the only one who has done this. His acceptability cannot be compared to others who only invite delegates to come to Yola to see them. I think he stands a very good chance of clinching this ticket.
Wani abu ɗaya da ya bada mamaki shine irin yadda ɗan takarar ya nuna zai iya gwajin kwanji da duk wani ɗan takara da ya nufi neman kujerar ta Dogire, domin tawagar tasa ta rakiya ta nuna yadda ya yi nasarar ɗauko ɓangarorin 'yan siyasa masu gogewa daga yankuna na kudu, tsakiya da ma arewacin jihar ta Adamawa. Ba kai nan ta tsaya ba, yadda jama'a ke fitar farin ɗango domin taryar tawagar tasa wani abin nuna alamar karɓuwa ne a fagen siyasar jihar Adamawa a zaɓen 2023 mai gabatowa. Da dama dai daga masu rakiyar tasa sun samu ƙarfin gwiwar ganin ba su yi zaɓen tumun dare ba.
We are rounding today from Maiha to Mubi North, Mubi South. Everything as far as we are concerned is so nice. It is only God that will give us the result now.
Gwamna sai Namdas, gaskiya ɗaya ce kai muke jira gwamnan mu.
Ja mu je Namdas, Adamawa kai ne a gaba.
Tsintsiya mun karka ba za mu ɗau lema ba.
Shi ma dai Alhaji Abdulrazak Namdas ɗin ya bayyana cewa manufar fitowarsa ita ce don ya jaddada matsayarsa ta takara da kuma neman shugabancin jam'iyyar tasa ta APC da su ba shi dama.
Until you engage our youth, until you give them quality education, you are not likely to move forward. All these issues of terrorism, brainwashing of people as a result of lack of quality education, and that's why I want to help and do that.
Zaben 2023 dai na kan ƙara gabatowa, inda jam'iyyu ke ƙoƙarin gabatar da zaɓukan fidda gwani a matakai daban-daban. Hausawa dai sun ce ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Abubakar Ibrahim, Waniltu Media.
Soya ku zo ku zo. Oyoyo Namdas.
Oyoyo kai.
Oyoyo Namdas.
Oyoyo Namdas.
Oyoyo Namdas.
Oyoyo sai Namdas.
Oyoyo.